أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku, kuke bibiyan mu, kuke kallon mu ta wannan kafa mai albarka, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu addininsa ya kuma sanya mu daga cikin bayinsa da suke aiki da shi. In ba ku manta ba, a karatunmu da ya gabata cikin jerin darussa da muke yi na bin littafin al'allamatul fahama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah mai taken Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwani, wadda kuma dan uwansa ɗin nan da ya rubuta wannan saƙo ko wannan wasiƙar zuwa gare shi shine Alauddin. Mun kai wata gaba da Ibn al-Qayyim ya nuna mana, ya kuma nuna wa ɗan uwansa kafin mu muhimmancin addu'ar da ta zo a cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saboda in Allah ya taimake ka ya amsa maka wannan addu'ar, zaka zama ka rabauta da alquwwatan, alquwwal ilmiyya wal quwwa al'amaliyya. In kuma Allah ya baka waɗannan ƙarfi guda biyu ta ɓangaren ilimi da kuma zartar da kuma wato da kuma aiki da shi ilimi ɗin, ilimi da aiki da shi, to sai ya zama ka bar hanyar Yahudu waɗanda su suna da ilimi, sun san gaskiya, kuma sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na shari'a saƙo ne daga Allah, sun gane haka, amma kuma sai suka ƙi bi saboda son zuciya, saboda kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo cikin mutanen da suke fatan ya zo a cikinsu ba, wato sun so ya zo cikin Yahudawa sai ya zo cikin Larabawa. To kaga in Allah ya taimake ka ya baka abubuwa guda biyu sakamakon amsa maka ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ka rabu da hanyar Yahudu, hanyar da an san gaskiyan an take sani. Sa'an nan kuma ka rabu da hanyar Nasara wadda su kuma suna bauta ma Allah da jahilci, su ƙirƙiri abin da za su bauta ma Allah da shi ba tare da suna da dalili daga cikin shari'a ba, ba tare da suna da dalili a cikin littafinsu ba. Su ƙirƙiri wannan abin, bayan sun ƙirƙire shi kuma ya zama shi ma ba su ba shi haƙƙinsa ba. To kaga kullum kowane musulmi yakan ce, ya Allah ka shiryar da ni hanyar annabawa da siddiƙai da salihai da shahidai, ba hanyar Yahudu wadda suka san gaskiya suka take ba, ba kuma hanyar Nasara wadda suka bauta ma Allah da jahilci ba. Kaga kenan kai kana roƙon Allah ya ilmantar da kai, ya sanya ka kuma daga cikin masu aiki da abin da suka sani. Ya ce idan muka gane wannan kuma, a nan za mu gane muhimmanci da girman wannan addu'a da kuma matsanancin buƙatan kowane bawa ga wannan addu'a, da yadda ya zama wajibi a kansa ya ta fatan Allah ya amsa masa ita. To har ya zo gabar ba da dunkulalliyar amsa kafin ya zo ya ba da amsa wadda ake kiranta aljawabul mufassal. Dunkulalliyar amsa wato kan abin da wani zai iya ce maka, ai su ma musulmai ba su san cewa suna kan gaskiya ko kuma suna kan bata ba. Wannan kuma shi yasa kullum a cikin sallan su zaka ji suna ihdinas siratal mustaqim, kaga roƙo suke a shiryar da su. To in ku ba su san suna kan gaskiya ba, don me yasa za su min da'awa na hau tafarkin da ni ma zan zama ba ni da tabbaci? Ba bukatan suna da'awa suna gayyato waɗanda ba musulmai ba, sawa'un maguzawa ne ko nasara ko yahudu ko sauran ɓangarorin mutane, cewa su zo su shiga musulunci. To kaga in ya maka wannan tambaya ko ya kawo shi a matsayin yastashkil, yana ga ai dalili ne ma da zai hukunta kar mutane su shiga wannan addini. Ibn al-Qayyim ya bada amsa dunkulalliya wadda mun ambace shi muka tsaya a kansa a karatun da ya gabata. Sai kuma amsoshi guda tara, amsoshi mufassala.
Ita dai amsa dunkulalliya ita ce al'abdu muftaqirun ila al-hidayati fi kulli lahazatin wa nafas, lahazatin wa nafas. Duk cikin numfashin da zaka yi, cikin kowane second, cikin kowace daƙiƙa, kana buƙatan ka samu shiriyar Allah. Cikin duk abin da zaka aikata, cikin duk abin da zaka bari, kana fatan Allah ya nuna maka kyan abin kuma ya taimake ka kan aikatawa. Kana fatan Allah ya nuna maka munin abin ya kuma taimake ka wajen nisantansa. Duk abin da zaka aikata, duk abin da zaka bari. Kaga in ku haka ne, ba wai bawa yana buƙatan ya rinka cewa ihdinas siratal mustaqim a cikin yini da kwana sau 17 a cikin sallolin farillansa kaɗai ba ne. A'a, yana buƙatan ya yi ta ihdinas siratal mustaqim cikin kowane numfashinsa, cikin kowane second ɗinsa. Kaga dai wannan kamar dunkulallen addu'a ne, shine ya ce wal abdu muftaqirun ila al hidayati fi kulli lahzatin wa nafas fi jami'i ma ya'tihi wa yadharuhu fa innahu bayna umuri la yanfaku anha. To a nan ne ambato wato amsoshi ga wanda zai iya maka irin waccar tambayan guda tara. Yace saboda bawa yana nan ne tsakanin lamura masu yawa mabambanta wadda bai isa ya samu kansa ba a cikin ɗaya daga cikinsu ba. Kana nan tsakanin ko wannan ko wancan, ko kana cikin aiki, ko kuma za ka yi aiki a gaba, ko kuma ka yi aiki a baya. Dangane da aikin da ka yi a baya, zai iya yiwuwa abin da ka aikatan daidai ne. Kaga alhamdulillah, kana roƙon Allah kenan ka tabbata akan daidai ɗin da ka yi, ya tabbatar da kai yanzu, ya tabbatar da kai a gaba. Ko kuma ya zama abin da ka yin kuskure ne, ba shi Allah yake so a yi ba. Kuskuren nan kuma la'alla jahilci ne ya sa ka yi abin ta wannan sifar, rashin sani. So kana cewa ihdinas siratal mustaqim kenan, Allah ka shiryar da ni na gane wancan abin da na yi shi da jahilci sai na tuba, sa'an nan kuma bayan na gane abin a yanzu da gaba sai in aikata daidai, ba zan sake aikata irin katobarar da na yi a baya ba. Ko kuma ya zama abin da ka yi a bayan, abin da ka yi a baya abu ne da ka san cewa kuskuren ne, da gangan kuma ka aikata shi. To nan ma kana roƙonsa ya shiryar da kai, ya daidaita ka, ka samu ka tuba daga wancan abin da ka aikata a bayan. Ko kuma ayyukan da za ka yi yanzu ko wadda za ka yi a gaba. Wadda za ka yi a gaba kana roƙonsa ya datar da kai ka aikata daidai, kar ya jarrabe ka kafarka ta zame. Haka wasu matsalolin ko wasu abubuwan da kake cikinsu zai iya yiwuwa ka gane daidai ɗin a dunƙule, amma in an zo dalla-dalla kan kowace gaba nan baka samu hidayatu tafsil ba, kana da alhidayal mujmala. To kaga a irin wannan kana roƙon Allah ya datar da kai ka samu hidayatu tafsil. Ko kuma ya zama kana da hidaya ne fi aslil amr. To a taƙaice ta irin wannan salo na kawo abubuwan da suka gabata a baya daidai ne Allah ya tabbatar da kai a kansu, ko kuma a'a kuskure ne, kuskuren da kuma aka yi shi da jahilci, Allah baka ilimi don kai me kar ka sake aukawa cikin irinsa, sa'an nan ya taimake ka ka tuba kan abin da kai da jahilci. Ko kuma abin da kai na bayan kuskure ne kuma abin da ya ɗebe ka ganganci ne, nan kuma ya taimake ka wato ka tuba, tunda ka yi abin da ilimi kuma ka san kuskure ne, kana da ilimin cewa kuskure ne, yanzu abin da ya rage shine ya taimake ka ka tuba kan wancan abin wanda in baka tuba ba zai iya zama dalilin matsala a kiyama. To ko kuma ayyukan da za ka yi a yanzu ko wadda za ka yi a gaba wadda kana fatan nan ma Allah ya datar da kai. A taƙaice cikin kowane sekan, cikin duk abin da za ka yi, cikin duk abin da za ka bari, kana buƙatan wannan shiriyar. Shi yasa kuma tunda akwai matsanancin buƙata sai Allah ya shar'anta mana mu faɗe ta sau adadi da yawa a cikin farilla, haka kuma mu rinka yin ta a matsayin addu'a ko da ba a cikin sallah ba. Ta gefe guda kuma in mun zo sallolin nafila dole sai mutum ya karanta Fatiha wadda a ciki kuma akwai ihdinas siratal mustaqim. To dai Ibn al-Qayyim ya fara cewa al-abdu baina umurin la yanfaku anha ahaduha. Kana tsakanin waɗannan lamuran baka isa ka zama ba a cikin su ba, matuƙar kana da ranka, kana da hankali. Umurun, akwai wasu lamura da yawa, qad ataha ala ghairi wajhil hidayati jahlan, kayi su ba ƙarƙashin shiriyar Allah da shiriyar da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa kuma kayi su a hakan? Saboda ka jahilci shiriyar Allah a kansu, ka jahilci saƙo na musulunci akan waɗannan matsaloli, kayi su. Mutane da yawa za su zo su ce ni ne na yi kaza ne kaza, wallahi sai a ce ah kai kaza, ai hukuncin sa ya ce wallahi ban sani ba.
Ya yi shi ne da jahilci. To irin wannan fa huwa muhtajun ila an yatluba al-hidayati ila al-haqqi fiha. Kaga dole kenan a cikin sallansa ko a wajen sallansa zai ce ihdinas siratal mustaqim. Irin waɗannan nau'uka na lamura, ina fatan ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga gaskiya da dalilin gaskiya ɗin, na gane ayar da ta ce mas'alar nan ga yadda take, na gane hadisin, sai ya zama a gaba ina aiki da ayar, ina aiki da hadisin, kar na sake yin aiki na jahilai, wato saɓanin abin da aya da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka karantar. Na biyu, aw yakunu arifan bil hidayati fiha. Mutum ya aikata abubuwa da yawa a baya kuma ya san shiriya kan waɗannan matsalolin, fa'ataha ala ghairi wajhiha, amma sai bai yi su kamar yadda Allah ɗin subhanahu wata'ala ya ce a yi su ba. Wannan kuma dangane da ayyukan duniya da kuma dangane da ayyukan lahira. Ya yi haka amdan, da gangan. Bayi suna yin ganganci, mutane, aljanu, bayin Allah suna yin wasu abubuwan da ganganci. Shine kuma koyaushe sai mutum ya ce Allahumma ghfirli jiddi wa hazli wa amdi wa sahali wa jahali fi amri, irin da addu'o'in da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk abin da na yi da gaske, ba da wargi ba, ba da wasa ba, da abin da na yi shi ya Allah na yi shi da nufin wasa, wanda kuma baka so a yi wasa a cikinsa, kana so a yi shi da jiddiya, ko kuma abin da na yi shi da wargi, ko abin da na yi shi da gangan, ko abin da na yi shi khata'i wa amdi, da na yi shi cikin kuskure, wa israfi fi amri, yadda wasu lamuran nake wuce iyaka a kansu, ya Allah ina roƙonka gafarta min. To kaga irin wannan fa huwa muhtaj ila taubati minha, tunda ya san cewa abubuwan da ya aikata a baya kuskure ne, laifi ne, saba ma Allah ne, daidan shine kishiyansu. To kaga in ya ce ihdinas siratal mustaqim dangane da irin waɗannan nau'ukan ayyuka, yana cewa ya Allah ka shiryar da ni na tuba ga wannan laifin da wancan laifin da wancan laifin wanda na yi su da ganganci. Na uku, au umurun lam ya'rif wajha al-hidayati fiha ilman wala amalan. A rayuwar mutane akwai wasu lamura da yawa wadda mutum bai san gaskiya a cikinsu ba, bai san ana so a yi su ne ko ana so a bar su ba. Lam ya'rif wajha al-hidayati fiha ilman, balle kuma a ce to yayi aiki da su ko kuma ya ki aiki da su. Suna cikin abubuwan da Allah yake so, manzon sa sallallahu alaihi wasallam yayi umarnin aikata su. Suna cikin abubuwan da Allah yake ki, Allah din subhanahu wata'ala ya hana bayi aikata su, ko kuma ya zo a harshen manzon sa sallallahu alaihi wasallam cewa kar aikata su. Bai san ayan ba, bai san hadisin ba. Akwai lamuran nan da yawa, kuma da yake yawancin mutane jahilai ne, ba san ayoyin ba, ba san hadisan ba, akwai abubuwa da yawa sun buya musu, ba san hukunci. Kuma shine dalilin da yasa mutane suke tambayan maluma. Ake cewa kuma wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al al-ulama. To kaga irin waɗannan nau'uka ɗin bai san ana son su ko ba a son su ba, balle kuma ya aiki ko kuma ya nisance su. Lam ya'rif wajha al-hidayati fiha ilman wala amalan, fafatatuhu al-hidayah ila ilmiha wa ma'rifatiha wa ila qasdiha wa iradatiha wa amaliha. Kaga ta fiskan ilimi da ta fiskan aiki da su ɗin duka bai samu shiriya a kansu ba, don haka yana buƙatar shiriya biyu a wannan nau'i na lamura. Shiryar da shi ya gane cewa suna cikin mahab, abubuwan da Allah yake son su, sa'an nan kuma a shiryar da shi ya yi aiki da mahabbullah, abubuwan da Allah yake so ɗin, bayan ya san su kuma ya aiki da su. Saboda sau da yawa mutum yakan iya sanin daidai ɗin sai kuma ya zama bai aiki da shi ba. To yana neman Allah in ya ce ihdinas siratal mustaqim ga irin waɗannan nau'ukan lamura, yana so Allah ya shiryar da shi, sa'an nan kuma yana so bayan ya gane cewa ana son su ko ana kin su sai ya yi aiki da su ko kuma ya nisance su. Na huɗu, au umurun qad hudiya ilaiha min wajhin duna wajhin. Akwai wasu lamura a rayuwar mutane, an shiryar da mutane ko an shiryar da mutum a cikinsu ta wata fiskan banda ta wata fiskan. Ya san gaskiya ta wata fiska cikin wannan lamarin, amma ta wata fiskan kuma akwai abin da ya buya masa. Fa huwa muhtajun ila tamamil hidayati fiha. Kaga ta inda bai san gaskiya din ba, yana buƙatan nan ma ya san gaskiyan dan Gajeruwar gaskiyar nan in ta haɗu da wannan su zama cikakken gaskiya ko kuma abin da ake so daga wajensa akan wannan matsalar cikakke. Na biyar, au umurun qad hudiya ila asliha duna tafasiliha fa huwa muhtajun ila hidayati tafsir. Ya san dai asalin abin wannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, amma kuma in an shigo cikinsa tafsiri ba shi da hidayatu tafsir. Wannan kuma zai tunatar da mu abin da muka ambata a darasi da ya gabata, cewa mutane dangane da sanin abubuwan da za su amfane su ko a duniya ko a lahira sun kasu kashi huɗu. Akwai wanda yake da al'ilmul mujmal, akwai wanda yake da wato al'ilmul mujmal bima yanfa'uhu, yake da kuma al'ilmul mujmal bima yadurruhu. Laysa lahu al'ilmul mufassal bima yanfa'uhu dunyan wa ukhra, wala al'ilmul mufassal bima yadurruhu dunyan wa ukhra. Wannan nau'i ne na mutane. Akwai kuma wanda ta ɓangaren abubuwan da za su cutar da shi ko su amfanar da shi a duniya ko a lahira, ko kuma wanda za su amfanar da shi a duniya ko a lahira, nan kuma ya san su dalla-dalla. Wannan shine muka ce halin yawa-yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san sabilul mu'minin, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sun kuma san sabilul mujrimin, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Suna da ilimi ta ɓangaren sharri, suna da ilimi ta ɓangaren alkhairi. Da sun kasance a jahiliya, yanzu Allah ya shirya da su zuwa ga musulunci, kamar da Huzaifa yake faɗa. To kaga irin nau'in nan da ko irin nau'i na mutane wadda ya san abubuwan da suke da amfani ko a duniya ko a lahira, ko ya san abubuwan da suke cutarwa ko a duniya ko a lahira, sai dai kuma iliminsa dangane da su a dunkule ne. In ya ce ihdinas siratal mustaqim, dangane da waɗannan lamura ɗin yana so Allah ya shiryar da shi ne shiryarwa na tafsiri, ya zama ya san su wato dalla dalla kamar yadda ya san su a dunkule. Na shida, au tariqun qad hudiya ilaiha wa huwa muhtajun ila hidayatin ukhra fiha. Sau da yawa ga wata hanya an shiryar da wane ya zuwa gare ta, wane daga cikin mutane an shiryar da shi zuwa ga sanin fa'idoji da amfanin sallolin nafila bayan farilla ko kafin farilla guda 12 ko guda 10 da ake yin su, wanda ake kiransu rawatib, ya san amfanin su. Wane ya san amfanin azumi na nafila, ya samu hadisai da suke nuna waɗannan. To bayan ya san amfanin, yanzu hudiya ilaiha, har ma bayan ya san amfanin yana aikata su. Ta ɓangaren sharri nan ma ya san wasu abubuwan da matsaloli ne ko a duniya ko a lahira, ya nisance su. To amma kuma a cikin aikata su, lokacin da yake azumi, cikin period ɗin azumi, daga lokacin da ya ɗauki azumi zuwa lokacin da zai sauke, daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana, a wannan lokacin akwai abubuwan da Allah yake so ya yi a wannan lokacin. Banda kame bakin, to ana so kuma ya zama baya giba, baya namimanci, baya kaza, baya kaza. Har ma hadisi yake cewa man lam yada'a qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Idan mutum ya ɗauka azumi kawai shine mutum kar ya ci, ya kame daga ci, ya kame daga sha, sa'annan kuma ya kame daga biyan buƙata daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana tare da niyya, to kuma sai ya zama ya ciki azumin nasa da cin naman mutane da haɗa faɗa da jahilci, ayyukan jahilai da sauransu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wadda bai nisanci irin waɗannan ayyuka ba a cikin ibadarsa ta azumi, Allah baya bukatan ya hana kansa abinci, hana kansa abin sha, wai yana azumi. Kenan in kana azumin, a cikin azumin ana so ka yi kaza, ana so ka yi kaza. Kenan bayan an shirya da kai kana yin ibadar, to kuma kana so ka san me Allah yake so a cikin ibadar da lokacinta. Sallah da muka yi magana, wane yana cikin sallah ya zo yana ta yin nafilfili, amma sai zuciyarsu ce ta yawo tuna wasu tunani, wanda kuma shi ma yana cikin abubuwan da in ka zo kana sallah kana bukatan Allah shirya da kai kar kana yin waɗannan. Ana so ya zama zuciyanka ya rataye da sallar nan. To in mutum ya gane wannan, sa'an nan ya aiki da shi, kaga ya samu shiriya cikin shiriya. Yana kan shiriya asali, sa'an nan kuma a cikin shiriyar Allah ya sake shiryar da shi. Tariqun qad hudiya ilaiha Gashi yana yin wannan aikin, wa huwa muhtajun ila hidayatin ukhra fiha. Ibn al-Qayyim ya ƙara bayani wa ɗan uwansa wanda mu ma kuma abin ya iso mana, yace fal hidayatu ila at-tariqi shay'un wal hidayatu fi nafsi at-tariqi shay'un akhar. Abubuwa ne guda biyu mabambanta. A shiryar da kai ka gane muhimmancin abu ka kama aiki da shi, ko ka gane matsalansa ka nisance shi, wannan wani abu ne daban. Bayan kuma ka zo kana aikata shi a ciki, a maka taufiki, a datar da kai da dukkan abin da ake so a zartar da su a cikinsa, shi ma wani abu ne daban. Ala tara anna ar-rajula ya'rif anna tariq al-balad al-fulani huwa tariqu kaza wa kaza. Akan samu mutum ya san cewa hanyar da take kaiwa gari kaza ko gu kaza ita ce hanya kaza. Kaga ya san hanyar da za ta kai shi zuwa Makka ko ta kai shi zuwa Madina. Sai dai kuma idan ya zo ya ɗauki hanyar, walakin la yuhsinu an yaslukahu, ba zai iya ya bi hanyar har ya samu kansa a can ba. Yana cikin hanyar zai iya kauce ya bi hanyar da kafin ya je Makkan ko ya je Madinan zai wahala. Mu ɗauka misali a zamani na baya, wadda kana tafiya kana buƙatan ka ɗauki hanyar da mutane suke bi, wadda ta wannan hanyar za a samu ruwa a gu kaza, za a samu masallaci a gu kaza, za a samu abinci a gu kaza. A taƙaice hanya ce da mutane suke binta. Akwai buƙatun da mutane suke nema su samu a hanya a kanta. Akwai kuma wata hanyar ita ma takan kai, amma kafin ka samu abubuwan da kake buƙata a hanya, la'alla za ka yi dogon tafiyan kwana ɗaya, kwana biyu. A irin lokacin da misali tsakanin Makka da Madina ake yin tafiyan kwana 10 ko wani a makamancin wannan. To in ka ɗauki wancan doguwar hanyar, tabbas takan kai Madina, amma kafin ka samu ruwa, in ba sa ba sai kishi ya kashe ka, ko kuma ka samu abinci. A taƙaice, la yuhsinu an yaslukahu fa inna sulukahu yahtaju ila hidayatin khassatin fi nafsi suluk. Yana buƙatan ka samu wata shiriya a cikin kana bin hanya ɗin, wato a shiryar da kai zuwa ga madaidaiciyar hanya, gajeruwar hanya wadda za ta kai ka zuwa ga abin da Allah ya yarda da shi yake so. Ka sairi fi waqti kaza duna waqti kaza. Kar ka tafi a tsakiyar rana lokacin da kishi zai dame ka. A'a, ka tafi da daddare, ka tafi da safe kafin rana ta kai tafiya mai nisa, sai ka tsaya ka yada zango, sai kuma gobe a irin wannan lokacin ka sake tashi daga wannan wajen zuwa. Takaice, ka sairi fi waqti kaza duna kaza, wa akhdhi al-ma'i fi mafazati kaza miqdara kaza. In ka je waje kaza ya kamata ka ɗibi ruwan da yawansa ya kai wato kilogram kaza, wadda shi zaka sha da shi ne kuma zaka yi alwala da sauransu. A in baka ɗauki ruwan da ya kai adadin nan ba kuma daga ƙarshe zaka zo in kai alwala da shi baka da na sha, kafin kuma ka sake samun ruwa sai gu kaza, wadda mutum zai iya samun matsala. Wan nuzul fi mawdi'i kaza duna kaza, in ka je gu kaza kuma a nan ya kamata ka yada zango ba a gu kaza ba. Kaga mutum ya san irin waɗannan bayan yana cikin hanyar, shi ma abu ne da ake buƙata. Bayan kana cikin ibadan, ka san duk abubuwan da Allah yake so a yi su a lokacin ibadan kuma ka yi ƙoƙarin yin su, abu ne da ake buƙata. Fa hadhihi hidayatun fi nafsi as-sayri qad yuhmiluha man huwa arifun bi anna at-tariqa hiya hadhi. Sau da yawa za a iya samun mutum ya san cewa hanyar da za ta kai gari kaza ita ce wacce, ita ce wannan hanyar, amma kuma ya zama bai bi ta ba, fa ya halak, sai ya halaka a hanya, wa yanqati anil maqsud, ya kasa zuwa inda yake so ya je din. Yana cikin ibada kaza din, to amma bai san abubuwan da dalla dallan abin da ake so a yi a tsakiyar hanyar ba, da ƙarshe sai ya zama ya wahala a banza, bai samu ladan da ya kamata ya samu ba. To wannan na wato shida kenan ko na biyar. Ya sake kawo wata fiska da za ta nuna muna da bukatan ihdinas siratal mustaqim cikin kowane second, ba ma sau 17 a yini ba. Yace wa kazalika aidan thamma umurun, akwai hunaka umur, thamma a nan ma'ananta shine hunak, akwai lamura da yawa, huwa muhtajun ila an yahsula lahu fiha min alhidayati fil mustaqbali mithlu ma hasala lahu fil madi. Kana so kamar yadda a baya Allah ya shiryar da kai kayi abubuwan kamar yadda Allah yake so a baya, to kana so kuma a gaba wato wannan shiriyar ita ma ta yi me, ta ci gaba. A rayuwar mutane akwai irin wannan nau'i ɗin. Don haka in ka ce ihdinas siratal mustaqim ga irin wannan nau'i, kana cewa kenan ya Allah Ga wasu abubuwa na aikata su kamar yadda kake so na aikata a baya. Ya Allah, ka dawwamar min da dacewanka, ka dawwamar min da hidayatu tawfiqin a kansu a gaba kamar yadda ka bani shi a baya. Abu na gaba na bakwai kenan, wa umurun huwa khalin an i'tiqadi haqqin aw batilin fiha. Cikin abubuwa haka da lamura na rayuwa akwai abubuwan da baka san aƙida ko baka ƙudurci gaskiyansu ko kuma kasancewansu barna ba. Abubuwa ne da ka jahilce su, baka san cewa a ƙudurce su ko aikata su gaskiya ne ko kuma a'a yin haka ɗin barna ne ba. Khalin zuciyarsa babu wannan cewa gaskiya ne ko kuma barna ne, ya wofanta. Fa huwa muhtaj ila hidayati sawabi fiha. Shin Allah yana son wannan? Shin Allah baya so? Baka da masaniya. To irin wannan in ka ce ihdinas siratal mustaqim, kana cewa Allah ka bani bayani akan, ka fahimtar da ni mas'ala kaza, shin kana so in aikata, shin baka so in nisanta, shin kana so na kudurta cewa wannan abin yana cikin abubuwan da Allah yake so, ni ma sai in so shi. Manzon sallallahu alaihi wasallam yayi umarni aikata shi, sai in so shi saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da haka. Irin wannan shiriyar ake nema dangane da wannan. Abu na takwas, umurun ya'taqidu annahu fiha ala hudan. Akwai wasu lamura wadda bawa shi a ƙudurinsa, a yadda ya sa a zuciyarsa, yana jin cewa yana kan shiriya, yana kan daidai, alhalin kuma wa huwa ala dalala, akan bata yake. Mutane da yawa a wannan gaba din wasu abubuwan sukan ɗauka daidai ne, sukan ɗauka shari'a ne, sukan ɗauka akan ba da lada a kansu, alhalin kuma a'a ba a ba da lada, babu aya da ta ce ayi, babu hadisi akan wannan mas'ala ɗin. Kaga in ka ce ihdinas siratal mustaqim kan irin waɗannan, kai kana zaton kana kan daidai, wa huwa ala dalalatin wala yash'ur, bai san cewa akan bata yake ba. Kaga in ya ce ihdinas siratal mustaqim fa huwa muhtaj ila intiqalihi an dhalika li'tiqadi bi hidayatin min Allah, ya ciru daga wancan aqidan cewa akan daidai yake kuma abu ne da Allah yake so, ya dawo cewa wannan abin Allah baya so. Sa'an nan akwai kuma umurun qad fa'alaha ala wajhi al-hidayah, a baya yayi su akan shari'a, kan karantarwa, akan shari'a, wa huwa muhtaj ila an yahdiya ghayrahu ilaiha. Irin wannan lamura yana buƙatan bayan shi ya aikata su kuma ya san akan shari'a ne, ya san yana da madogara kansu, to yana buƙatan kuma kamar yadda ya kammala kansa, wato shi ya fa'idanta ya samu ya aiki da shi, yana da buƙatan ya shiryar da waninsa a kansu don su ma sauran mutane su yi aiki da su. Sai ya zama kenan ya amfana shi a karan kansa, sa'an nan ya zama fitilla ga mutane, su ma sun amfana da shi, don ya samu cikakken ladan da ake samu na shiryar da mutane, hidayatu irshad, wa yurshida wa yansahu, an yahdiya ghayrahu wa yurshidahu wa yansahu, yahdiyahu hidayata irshad wa yurshidahu wa yansahu. Shi yasa ya ƙara bayani bayan an yahdiya ghayrahu ilaiha, saboda hidayatu tawfiq aiki ne na Allah subhanahu wataala. Ya masa nasiha kuma ya nuna masa cewa abu kaza yana da amfani, abu kaza Allah yana so, abu kaza manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Fa ihmaluhu dhalik, idan shi kadai kawai yayi aiki da wannan lamarin sai bai nusar da mutane shi ba, yufawwitu alaihi min alhidayati bihasabihi, zai rage masa wani gwargwado daga shiriyar. Ana so ya kammala kansa ya kuma kammala wasunsa. Kama anna hidayatahu lil ghairi, sa'an nan kuma nusar da wani, karantar da shi, gaya masa cewa kaza mai kyau ne, aikata shi, zai amfane ka a duniya ko zai amfane ka a lahira. Wa ta'limahu wa nushahu, yin haka da malamai suke yi, yaftahu lahu babal hidaya, zai ƙara buɗe masa ƙofa, saboda duk wanda ya taimaki waninsa sai kuma Allah ya taimake shi. Fa innal jaza'a min jinsil amal, sakayya da Allah yake gwargwadon aikin mutane. In ka zama kullum rayuwarka shine ya za a yi ka amfanar da wani, ka zama khairun nasi anfa'uhum linnas, ka zama cikin mafi alherin mutane wanda ya fi kowa amfanar da mutane, ka zama cikin wannan jinsin, to Allah kuma subhanahu wata'ala shi ma zai yi ta me, zai yi ta nusar da kai. Fa kullama hada ghairahu wa 'allamahu hadahu Allah wa 'allamahu fayasiru hadiyan mahdiyan. Kaga duk lokacin da ya karantar da wani, ya ilmantar da shi, ya nusar da shi, ya gaya masa, sai shi ma Allah ya ilmantar da shi, ya nusar da shi, ya ɗora shi akan daidai ɗin, sai ya zama shi a karan kansa shiryayye ne ta gefe guda kuma mai shiryar da mutane. Wannan kuma kama fi du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam alladhi rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu, annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'arsa Yana cewa Allahumma zayyinna bi zinatil iman, ya Allah ka ƙawata mu da ƙawa na imani, ya Allah ka ƙawata mu da ƙawar imani. Waj'alna hudatan muhtadin, ka sanya mu mu zama shiryayyu a karan kanmu masu kuma shiryar da wasunsu. Ghaira dallin, ya Allah kada ka sanya mu zama batattu, ba irin nasara da suka ɓace ba. Wala mudillin, ya Allah kada ka sanya mu mu zama masu ɓatar da mutane. Ka shiryar da mu, ka shiryar da mu mu a karan kanmu, kuma ka mayar da mu masu shiryar da wasunsu, masu nuna musu hidayata irshad. Kar ka batar da mu ya Allah, kuma kar ka jarrabe mu zama masu batar da wasunmu. Silman li awliyaik, ya Allah ka sa na zama wato mutum mai sauƙi, mutum mai mu'amala mai kyau ga masoyanka, ba mai yaƙansu ko mai cin dunduniyansu ko mai zaluntansu ko wani a makamancin wanda ba. Wato mu zama silman. Koyaushe abin da ake samu in dai waliyanka ne wanda kake son su suke samu daga wajenmu shine salama da aminci. Koyaushe sallama muke musu, koyaushe aikin da muke yi yakan ƙara amintar da su ne, sukan ƙara nutsuwa da mu, saboda almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mu zama silman li awliyaik, sa'an nan mu zama harban li a'daik, mu zama wato balbalin bala'i, mu zama wuta, mu zama yaƙi ga maƙiyanka. Ya Allah, duk wanda suke ƙinka, suke ƙin addininka, suke ƙin manzonka sallallahu alaihi wasallam, suke ƙin littafinka, ya Allah kar ka sa mu zama sanyi a gare su. Ya Allah ka mayar da mu azillatin alal mu'minin, a izzatin alal kafirin, yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'an, ya ci gaba da cewa nuhibbu bi hubbika man ahabbak, nuhibbu man ahabbak bi hubbik. Ya zama muna son wanda ya so ka ya Allah saboda son da muke maka. Duk wanda ya so ka saboda muna son ka, shi ma sai mu so shi. Saboda in kana son Allah to zaka so kuma wadda Allah yake so, wadda shi ma kuma yake son Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nu'adi bi adawatika man khalafak, sa'annan kuma muna yin adawa da irin adawar da kace mu yi ga duk wanda ya saba maka. Wadda ya saba maka, yake kinka, yake kin manzanninka, yake kin littafinka, yake kin shari'ar musulunci, mu zama mu ma ba ma son sa. To kaga a cikin dai wannan addu'a akwai maganan mutum ya zama hadiyan mahdiyan, hadiyan mahdiyan, ya zama shi din a karan kansa shiryayye ne, sa'annan ta gefe guda kuma yana shiryar da wasunsa. Shi wannan hadisin Imam Tirmidhi da wasunsa sun ruwaito shi, yayin da wasu daga cikin maluma sun raunata shi ta wasu hanyoyin, kamar Ibn Hibban ya ambato shi kuma ya ce haza batil. Sannan Muhammad Nasiruddin Albani ya ce sanadin wannan hadisin da'iful isnad. Sai dai kuma batun hudatan muhtadin wadda shine muhallu shahid anan, lakin mawdi' shahid min alhadith huwa qawluhu Allahumma zayyinna bi zinati al-iman waj'alna hudatan muhtadin. Wasu daga cikin maluma sun inganta shi a cikin wani hadisin na daban wadda farkonsa shine Allahumma bi ilmika al-ghaiba wa qudratika ala al-khalq ahyini ma alimta al-hayata khairan li. A cikin wannan hadisin akwai irin wannan jumlan Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin, ya zo cikin wancan hadisin wadda kuma wasu malamai sun ce hadisi ne hasan. Imam Ahmad da Nasa'i da Albani, Imam Ahmad da Nasa'i sun ruwaito shi, kuma Albani yana cikin wanda suka inganta shi. Haka Ibn Hibban shi ma ya kawo shi a cikin sahihinsa, da Hakim ya kuma inganta shi, kuma Imam Zahabi shi ma ya masa muwafaka. To bayan wannan sai malam ya ci gaba da wata gaba inda yake cewa qad athna Allah subhanahu ala ibadihi almu'minin alladhina yas'alunahu an yaj'alahum a'immatan yuhtada bihim, faqala ta'ala fi sifati ibadihi والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قال ابن عباس يهتدى بنا في الخير، وقال أبو صالح يقتدى بهدانا، وقال مكحول أئمة في التقوى يقتدي بنا المتقون. Da dai sauran abin da malam ya ta ambatawa. To a cikin abin da ya gabata in mun fahimta sosai za mu ga cewa kenan addu'ar ta zo cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan addu'a Lallai dukkan bayi da musulmansu da waɗanda ba musulmai ba suna da larura, suna da matsanancin buƙatar su yawaita ta suna yin ta. In ba musulmi ba ne kenan, Allah ma abin da yake roƙo a matakin farko, Allah ya shigar da shi musulunci. In ya faɗi wani addu'an, a shiryar da shi hanyar tukunna. Sa'an nan kuma bayan ya shiga hanyar, ba shi kuma shiriya a cikin hanyar, ya rinka aikata abubuwan da Allah yake so ya yarda da su. Sai kuma musulmai su kuma su ma suna da matsanancin buƙatar wannan addu'an. In ma mutum ya yi ta cikin kowane sekan, ya yi ta cikin kowane numfashinsa, lallai ta cancanci a yi haka. Sai kuma Allah cikin lutufinsa bai shar'anta mana cewa mu yi ta yin ta cikin kowane sekan ko cikin kowane numfashi ba. A'a, ya dai ce mu rinka yin ta da adadi 17 a cikin sallolinmu na farilla kullum. Sa'an nan a nafili nan ma mu karanta Fatiha wadda akwai wannan addu'a ciki, don mu a karan kanmu mu zama shiryayyu, sa'an nan kuma mu zama fitilla da muke shiryar da wasu. To a nan ne kuma malam ya yi maganan cewa ai asali dama Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi waɗanda suke roƙonsa ya zamar da su jagororin da ake shirya da shiryarsu, ake shirya da su. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin faɗinsa, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, su ibadur Rahman da Allah ya ambato sifansu a cikin Suratul Furqan, cikin sifofinsu akwai sukan ce ya Allah hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah ka sa 'ya'yanmu, ya Allah ka sa dukkan zuriyarmu, 'ya'yanmu da jikokinmu da jikokin 'ya'yanmu da haka dai zuriyarmu gaba ɗaya, ya Allah ka sanya matanmu gaba ɗayansu su zama sanyin ido a gare mu, wato su zama suna kan shiryarka, suna kan yanayin da kake so bawa ya kasance. Idan suka zama haka sai su zama sanyin ido a gare mu, ba fajiran mutane lalatattu batattu masu batarwa ba. A'a, ya Allah ka shiryar da su, ka sa mu ji daɗin ganin su akan shiryarka. Sa'an nan waj'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu zama mu ne jagorori ga muttaqai, masu takawarka, masu tsoronka, masu yi maka biyayya, masu aikata umarninka, masu hannuwa da haninka. Ya Allah ka sa mu bayan mun yi hakan mu zama jagorori ga ma irin waɗannan bayi. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya yaba wa bayinsa da suke roƙonsa ya sanya su su zama a'imma yuhtada bihim, saboda waj'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu zama Imam. Menene Imam? Shine Ibnu Abbas ya ce yuhtada bina fil khairi, ka sanya mu mu zama mutane suna shiriya da mu a cikin aikin alkhairi. Mu kam duk rayuwar mu alkhairi ne, sai wani ya zo ya ga aikinka, shi ma sai ka ga yayi ya canza, ya zama irin aikin kan yake. Abu Salih yana ce yuqtada bi hudana, ana yin wato irin shiryar da muke kanta, muna zama kuduwa, jagorori ga mutane, mu muke jagorantar su zuwa ga ayyukan alkhairi. Makhul shi ma ya ce a'immatan fi taqwa, ka sanya mu zama jagorori cikin takawarka. Takawa kuma shine yi nayi da kuma bari na bari, ɓangaren hani mutum ya hannu, ɓangaren umarni mutum ya aiki da shi. Wadda yaqtadi bina almuttaqun, yaqtadi bina almuttaqun, kenan ka sanya mu zama a'immatan fi taqwa yaqtadi bina almuttaqun, mutanen kirki za su, masu takawar Allah za su rinka koyi da mu. To dai waɗannan guda maganganu guda uku ne wadda malam ya hakaito su wa ɗan uwansa Alauddin a cikin wannan wasiƙa. Bayan nan kuma sai ya kawo wani zance na Mujahid, wadda shi ma da yana fassara waj'alna lil muttaqina imama. Kasancewar malam yayi dogon bayani akan maganan Mujahid da kuma yadda maganan Mujahid din ya dan bambanta da na sauran, ya bambanta da na Ibn Abbas da Abu Salih da Makhul. Ina ga in Allah ya kawo mu a darasi na gaba za mu tashi daga wannan gaba din don mu yi gamsasshen bayani kan abin da Mujahid ya fassara ayan da shi da kuma ta'aliqin Ibn al-Qayyim bayan wato tafsirin Mujahid ga wannan aya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin bayansa da suke da'awa zuwa ga tafarkinsa, akan kuma shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, manhajin Alqur'ani da sunna, wato shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, ya sanya mu kuma daga cikin bayansa wanda za su zama jagorori ga masu tsoron Allah. Saboda lokaci ya karato, Jama'a, za mu tsaya a nan. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.